Masu sharhi akan abin da ya shafi siyasa sun fara maganganu, a musamman ganawar da aka ga tsohon gwamnan Kano kuma ɗan takarar shugaban Najeriya a jam'iyyar NNPP a zaɓen shekarar 2023, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya gana da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya. Sun yi ganawar sirri ne a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Jagoran NNPP Rabi'u Musa Kwankwaso ya tabbatar da cewa sun gana da shugaban ƙasa Bola Tinubu a bayan kammala ganawar. A waccan ganawa da suka yi bayan rantsar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a shekarar 2023, ganawar farko kenan tsakanin shi jagoran jam'iyyar NNPP Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. A waccan ganawa ya ce zai yi aiki da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, amma bai yi ƙarin bayani akan wani irin aiki zai yi da shi ba. To ganawar da suka yi ta ranar Litinin ɗin nan babu wani ƙarin bayani akan me suka tattauna, ko kuma kila irin waccan tattaunawa ce da suka yi da kuma wani abu da ake tunanin shi jagoran NNPP zai iya faɗa game da ganawar. To amma dai ba a samu wani bayani ba. Idan irin wancan ganawar ce, ana tunanin jagoran NNPP zai iya samun wani aiki ko mukami daga wajen shugaba Tinubu. To wani irin aiki ne zai iya samu da za su yi tare, ko kuma magana ce ta sauya sheka daga NNPP zuwa jam'iyyar APC, ko kuma a'a akwai shirye-shiryen da shi jagoran NNPP ɗin yake yi na yin haɗaka da jam'iyyar, na yin haɗaka a sabuwar haɗakar jam'iyyar nan ta ADC? To ba dai a san takamaiman tattaunawar ba da kuma abin da ka iya biyo baya, amma dai abin zuba ido a gani shine me zai iya biyo bayan wannan ganawa da shugaban ƙasa Bola Tinubu suka yi da jagoran jam'iyyar NNPP kuma ɗan takararta a zaɓen 2023, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Sun yi ganawar ne bayan kammala taron masu ruwa da tsaki akan tattalin arziki wanda ya gudana a ɗakin taro na gidan gwamnati a ranar Litinin a birnin tarayya Abuja. Dama rahotanni sun ce tsohon gwamnan Kanan Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya je fadar shugaban ƙasa domin halartar babban taron tattalin arziki a Najeriya, wanda taron ya gudana ƙarƙashin jagorancin fadar shugaban Najeriya. Kamar yadda hadimin tsohon gwamnan Kano Rabi'u Musa Kwankwaso Saifullahi Hassan ya wallafa wani bidiyo a shafinsa na X da ke nuna cewar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya isa fadar shugaban ƙasa a ranar Litinin. To wannan ce dai ganawa ta biyu da jagoran jam'iyyar NNPP Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a cikin shekaru 2. Idan ba a manta ba, Kwankwaso da shugaba Tinubu sun gana a shekarar 2023 bayan rantsar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a matsayin shugaban Najeriya. Ganawar shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da jagoran jam'iyyar NNPP kuma ɗan takarar jam'iyyar a shekarar 2023 zaɓen da ya gabata kenan ta ɗauki hankalin mabiya jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya da kuma mabiya jam'iyyar NNPP da ake ganin da kuma mabiya jam'iyyar NNPP wadda ke mulkin Kano. Ko da yake kamar yadda muka faɗa a baya, babu wani cikakken bayani da shi jagoran jam'iyyar NNPP ya yi na irin aikin da ya ce zai yi da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Sai dai ya ce zai yi aiki da shugaba Tinubu, amma bai faɗi wani irin aiki ne zai yi ba. A baya an yi ta raɗe-raɗi dangane da cewar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso zai iya samun mukamin minista a gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. To amma dai har kawo wannan lokaci ba a ji shugaban ƙasa Tinubu ya yi masa tayin wani mukami ba, kuma shi ma jagoran NNPP ɗin Rabi'u Musa Kwankwaso ba a ji ya buƙaci Tinubu ya bashi wani mukami ba. Ko da yake dama ba lallai ya nema ba, amma abun duba, abun jira a gani shine wani irin mukami ko kuma wani irin aiki zai yi da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Wannan ganawa ta Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da shugaban ƙasa Bola Tinubu tana zuwa ne a daidai lokacin da manyan 'yan siyasa a Najeriya suke ɓallewa daga jam'iyyunsu suke shiga haɗakar jam'iyyar ADC, wadda suka ce za su yi amfani da wannan jam'iyyar wajen ƙalubalantar shugaban ƙasa Bola Tinubu da kuma kayar da shi a zaɓe da ke tafi na 2027. To ko za su iya kayar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC shine abin da dai ba a sani ba, kuma har yanzu babu wani hasashe da yake tabbatar da haka. Sai dai kuma manyan jigajigai na jam'iyyar da suka yi takara da shi shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a 2023 su ne duk kusan a cikin waccan haɗaka ta jam'iyyar ADC. Ko da yake akwai waɗansu daga ciki da har yanzu ba su fito sun bayyana komawarsu waccan haɗaka ta ADC a hukumance ba, amma dai rahotanni sun tabbatar da komawarsu, a musamman yadda ake ganin su a Gaba-gaba a wajen tarukan da ita jam'iyyar ADC ɗin ke yi. Kuma wannan ganawa ta shugaban ƙasa Bola Tinubu da sanatan da tsohon gwamnan Kano Rabi'u Musa Kwankwaso ta zo ne a daidai lokacin da ake ganin shugaban ƙasa Bola Tinubu yana ta sabbin naɗe-naɗe a gwamnatin shi, kuma yana ta naɗa 'yan arewa. Kila ko wata dabara ce hakan da nufin jawo 'yan arewa a jiki da kuma haƙurƙurtar da su, musamman game da waccan haɗaka da suke ta shiga ta jam'iyyar ADC. Kila zai iya yin hakan ga tsohon gwamnan Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso gudun kada ya shiga waccan jam'iyyar haɗaka ta ADC. To amma dai babu takamaiman wani bayani daga shi shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ko kuma daga fadar shugaban ƙasa da take bayani akan cewar ga manufofin ganawar shugaban ƙasa da kuma sanatan da tsohon gwamnan Kano Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma dama ana ta raɗe-raɗin mai yiwuwa idan jagoran jam'iyyar NNPP Rabi'u Musa Kwankwaso bai koma, idan zai fita daga jam'iyyar NNPP, wasu suna ganin zai iya koma jam'iyyar APC, ko da yake wasu sun ce hakan ba mai yiwuwa ba ne. Amma idan aka duba irin yadda manyan 'yan siyasa wanda ake ganin yaran Kwankwaso ne sun koma jam'iyyar APC din, to ba abun mamaki ba ne. Amma kuma ana ganin idan ma ya koma jam'iyyar APC din, to ba lallai ya samu takara ta mataimakin shugaban ƙasa ba, saboda mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, wanda dama tuni wasu sun riga sun yi mubaya a cewar duk lokacin da shugaba Tinubu zai, sun riga sun yi mubaya a cewar a zaɓen 2027 sun yadda shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya sake tsayawa takarar shugaban ƙasa jam'iyyar APC tare da mataimakin shi Kashim Shettima. To ba dai a san abin da ka iya faruwa ba, musamman game da waccan haɗaka ta jam'iyyar ADC da kuma ita jam'iyyar APC ɗin da kuma jam'iyyar NNPP, wadda ita ce ake dakon aji wani jigo ne a jam'iyyar zai iya shiga waccan haɗaka ta jam'iyyar ADC. Muna kawo muku wannan sharhi ne domin wayar da kai da kuma tattaunawa akan abubuwan da suka shafi al'amuran siyasa da zamantakewa, tattalin arziki, ilimi, ɓangaren nishaɗi, wasanni, tarihi da al'adu da makamantansu. Idan an ci gaba da bibiyar wannan kafa ta Current Analysis, to za mu ci gaba da kawo muku sharhi akan manyan labarai da suke faruwa daga sassa daban-daban na duniya. Za mu ci gaba da kawo muku sharhi akan manyan labarai da suke faruwa daga sassa daban-daban na duniya wanda kuke buƙatar sanin su. Amma kada a manta, idan wannan ne haɗuwar farko da wannan tasha tamu, muna fatan za a yi mana subscribe kuma za a riƙa yi mana sharing da like na abubuwan da muke wallafawa, wanda hakan zai baku damar samun wasu bayanan da zarar mun wallafa. Mun gode.